Menene matsalolin mata da suke jarumai a wannan masana'anta? Menene babban matsalar su wanda suke fuskanta kuma suke neman maganinta?
Babban matsalan su bakin ciki, kishi, kai. Sannan kuma wasu daga cikinmu, ya haƙuri, wasu daga cikinmu ya kamata a su san cewa su sa ma ransu ga abin da na zo yi in yi. Wannan ina son zama jaruma na so lokaci zan zama. Ba na son in zama ga irin abin da nake son in yi in yi. Amma za ka gan wasu sun zo yin fim ɗin ne, amma ba fim ɗin suke yi ba. Su ne can suke kai mu kaji ana lallata mana suna. Duk inda muka je sai ka ji ana, "Ah, ai yar fim ce, waye ja?" Wanda na tabbata abin da wata za ta yi, ni in na kalla ba ma zan iya kallon shi ba, ba ma zan iya ba. To suna buƙatar su san me suka zo yi tukunna.
Lokacin da kika zo kin tarar da 'yan fim suwa suwaye, sannan kuma wani irin tarba aka yi miki?
Mata ko maza?
Mu fara da matan sai kuma tafi mazan.
To matan sun tarbe ni sosai, sun tarbe ni kamar yar uwa, yar kanwa.
Kina da aminai kenan a cikin 'yan fim ɗin mata?
A'a, ba ni da aminai. Ina dai
Babu wadda a cikinsu?
Abokanayen sana'a ne kawai.
Akwai wanda idan matsala ta sami ki ko wani abin shawara ko wani abu za ki kira ku zauna ku yi shawara da shi?
Babu a cikin fim.
Kakaf babu?
Babu.
Rashin yadda ne ya kawo ko kuma
A'a, ba rashin yadda ba ne, saboda ni ba a gani na. In ka gani to sai in mun haɗu da kai a set.
Me yasa ba a ganin ki?
Eh, ai kamar yadda na ce maka ne, ina da abu biyu a rayuwa da nake haɗawa.
To.
Ga karatu, ga fim.
Ga fim. Shi yasa ba a ganin ki sai an gayyace ki ko an neme ki.
A gani.
An fara ganin ki a fina-finai na da ake gabatarwa a kudu na turanci da sauransu. Yaya alakar gabatar da shirye-shirye take a nan a matsayinki na cewa ke jakada ce kika tashi daga arewa zuwa kudu da kuma sauran ma inda ma za a iya wayar gari a ganki ko a Hollywood ko kuma Bollywood wataran? Yaya za ki ɗauki kanki a wannan matsayi idan kin samu?
Eh to, ba abin da zan ce sai dai in ce alhamdulillah. Idan na samu wannan matsayin zan je, saboda ni actress ce. To wanda ya tambaye ni, na sha samun tambayoyi da yawa, "Rahama, me yasa kika fara fina-finan kudu? Me yasa kika yi?" Ni da na zo yin fim, na zo yin fim ne, kuma fim kowane iri ne sunan shi fim. Kawai dai akwai sudden abubuwan da ba irin nama suke yi ba, kuma su ma ba za su kira ka ba da kansu, ba su kira ka su ce ka zo kai ba. Dan ba zan manta ba, akwai wani scene da za mu yi da Mercy Johnson, ana cewa Rahama za ta saka wani ɗan riga haka, sai ta fara a rufa mata asiri kan Rahama ta je not a fara faɗa a fara. To kaga su ma sun san mu ma ba haka muke yi ba, to ba ma za su fara kawo maka wannan ba. To gaskiya kuma bambancin shooting ɗinmu da nasu babu wani bambanci, duk abubuwan da muke amfani da shi su suke amfani da shi. Wani lokacin masu storin zaka ga irin namu ne, kawai dai su suna turanci, mu muna yaran mu.
Akwai surutai da ake da shaci faɗi da sa ido da wasu al'amura, musamman ga fitattun jarumai irin ire-irenki. Shin wannan idan ana yi yana damun ki ko kuma ke ba ruwanki, duk abin da zai faru ya faru, ya kike ji irin wannan?
Yana damuna, saboda yan uwana aka taba, gobe za a iya taba ni. Ba na jin daɗi kwata-kwata.
In kun samu matsala da mutum, kina son ku daidaita ki tsakaninki da su ko kuma a'a har sai idan abin ya kai wani matsayin da za a ce an samu daidaito, kowa ya gane gaskiya, kin fi karɓa haka, ya kike gani?
Idan ina da matsala da mutum, ni kowa ya san ni a masana'antar fim, zuwa nake direct wurin shi.
Kai tsaye.
Kai tsaye zan je wurin shi. Me na maka ko kin min kaza, faɗa menene ya faru, shikenan a solving ɗin shi ya wuce. Ba na tsayawa in jira sai lokacin da solution ɗin ya zo a yi. A'a. Abida Mohammed na san saboda tana da kyau.
Ita kyau ne kawai take da shi?
Ban sani ba.
To.
Tun da nace tana da kyau, to duk abin da ta yi tana burge ni.
To.
Sai Indomie.
Zainab.
Zainab Indomie. Ina son Zainab Indomie. Ina son ta sosai.
Ya yanzu kuma fa wace ce take burge ki a tsara ku yanzu wanda kuke ayyuka tare, in ta yi abu tana burge ki?
Rahama Sadau.
To, a maza kuma fa?
A maza duka ina son su.
Ina shi Ali Nuhu da ya muke abun nan?
Eh, Ai shi ne nace duka ukun ina son su. Abin da yasa duka ukun nake son su, saboda yau in Ali Nuhu ya zo set, akwai shi irin karaktan shi. So idan gobe Adamu ya zo, akwai irin yanda yake. Gobe in Sadiq ya zo, akwai yanda yake. So idan kana da wayo, sai ka dinga driving experience daga wurin su, saboda su sun riga sun daɗe, ka kuma tasowa kake yi.
A iyaye kuma fa, akwai iyaye da za su fito yau a ce yau wannan ce babar Rahama ko wannan ne baban Rahama, ko waye kike ganin cewa kun fiye daidaito a matsayin kika fito a yasu ko kuma?
Rikadawa.
Rabi'u Rikadawa.
Rabi'u Rikadawa.
A uwa kuma fa?
Hadizan Saima.
Hadiza. Akwai masu bada umarni wanda zaki ga suna daɗin mu'amala wajen aiki, ba hantara, ana bi a koya ma ya ka hau. Wane ne ire-iren wannan masu bada umarni kike jin daɗin aiki?
Yasin Awal.
Yasin Awal. Shi dai wanda dai kika fara tun daga farko har yanzu.
Har gobe.
Har gobe.
Insha Allah.
Masha Allah.
Hi viewers, ya kuke? Yau Sunday ko? An tashi lafiya. Na gan. Ku zama sa na fito wani bidiyo ne? Na ga Babiyana ta yi wani bidiyo ne wai 'yan Hisba suna farautanta. Hisba suna farautanta da police da waye. 'Yan Hisba ne ko? Yawa, 'yan Hisba suna farautanta. Kai, wannan 'yan Hisba ne ko 'yan iska? Wai suna farautanta akan mene ma tukuna na san sani. Wai ta yi bidiyo, wai fa sun ce wai sun ga bidiyon ta amma ba su ga na Sadiya Haruna ba, su shi yasa za su kama ta. Su a suwa za su kama ta ma tukuna? A nan a ƙasar na a Najeriya, ina gwamu da wani 'yan Hisba? Wai sai 'yan Hisba, 'yan Hisba ko 'yan iska? Yarinya tana shaholiyanta yanzu nan kuma yanzu kisa ta baba bayanan ta da kan Isa Isa wa ɗan luwaɗi ne. Duka ba sa gani fa. Ndi ta ce uban gidansu 'yan Hisba ɗin ma kiranta yake a waya, in aka kawo karanta aka ce kaza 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 kaza, sai goye bayan ta. Da Allah, ina magana Allah anan? Ko kuna aikin Allah ko kuna aikin yin iska, 'yan Hisba? Kun yi shiru, ba ku ce komai ba. Tunda kuka gani aka gano gidan Sadiya Haruna, shin kuka fito kuna farautanta? Ta giya ta yi threatening nasu kenan fa, ta ce musu ba su fito ba su yi ɗauka mataki akan Babiyana ɗin, za ta tona musu asiri, tunda tana da update nasu. Kuma ta sha faɗa she's untouchable. Ka amma yanzu ba kun ji kunya, wallahi tallahi. Wallahi kun ji kunya. In Babiyana yau ta fito da update nata, update nan matan ku ne ta fito da shi ko na kanku? Ina ruwanku? Ina ruwanku da update nata? Ba ku kama wanda ta buɗe group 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 take baza alfasha, take ɓata tarbiyyar 'ya'yan mutane ba. Yan Hisba ko yan iska? Ba nan aka ce ku 'yan Hisba an kama wani yana luwaɗi da ya fasa ma wata yarinya ta kashi ba? Me aka muku? 'Yan Hisba ɗin da aka kama ko kun fasa ma ɗaya ta kashi, me aka muku? Ba abin da aka yi. Kowa ya yi shiru. Yarinya an ci mutuncinta, an tozarta ta. Tunda kun kama bakin ku kun yi shiru, ya kamata a ce kun yi shiru, ku ci gaba da shiru din, ku yi kamar ba ku san komai ba. Amma tunda an gano gidanta, shin kuka fito kuna farautanta? Eh? Ni ban ga amfanin ma wai kafa wannan 'yan Hisba nan da aka yi ba. Kafa 'yan Hisba ko an kafa iskanci ya hana hotel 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 da yake faruwa a Kano, ko ya hana mata su yi karuwanci a Kano? A duk ƙasa, duk ƙasa ba ƙasan da ya kai Kano karuwanci da iskanci da luwaɗi da 'yan daudu da komai. Me kuka rage? Yanzu gashi sun kama mai wushirya, wasu sun sa shi a gaba. Wa Lawansi, wa suna ije ma Lawansi doka doka, wai kai yayi rawa, kai yayi bura uban 'yan Hisba ɗin nan. Kuna ije mishi dokan me? Kuma laifin ku ne da kuke biye musu. Sadiya Haruna ta fito tana rawa, tana yadda ta ga dama, me yasa ba ku kafa mata doka ba? Saboda tana abu da uban gidanku kenan. Tunda ta ce yana kiranta, yana komai da ita, ta faɗa, ba ƙarya ba ne, ga hujja. In ba in ƙarya ta masa, me yasa ba ku kira ta kun tuhume ta me yasa ta yi wannan kalman ba? Wai Lawansi ya daina rawa, me yake abin da Lawansi yake yi? Ko Lawansi ne kuma yake kiran shi ne? Ya yi kwata abin da Sadiya take yi a media. Sadiya ba abin da Allah ya haramta shi take, ta fito ta toza ta ɗan adam, ta wulaƙanta shi. You guys are comfortable with it, ba ku ce komai ba. Wai kuna farautan wata.
Ba ku ji kunya ba. Ya kamata a ce gwamnati, gwamnan Kano, wallahi ya kamata ka sauke wannan Hisba nan. Hisba nan bala'i ne da masifa, ba abin da suke sai dorawa 'yan bala jawo da karuwai gindi. Wai a ce gari irin Kano yanzu ta sake ta fito ta ɗauko wai wai wa kin zagi, tana so ta zuban ma da Abba gwamnan ku mutunci. Wai ta zagi Abba. Da duk iskancin da kuke yin nan, ina ruwan Abba da gwamnatin gwamnan Abba a cikin magana da kuka sako shi? Tana neman ta sako shi ta zuba mai da daraja shi ma. Yan Hisba ba su gayyace ta ba fa, sun yi shiru sun kalle ta. Ta kira sunan commissioner of police, ba ku gayyace ta ba fa, kun kalle ta. Wallahi gwamnan Kano, muna roƙonka ka sauke wannan Hisba na Hisba nan ba alheri ba ne a Kano ba, bala'i ne, ba abin da suke sai luwaɗi. Haka kowa ce a gashi nan kwanaki ba ya fito a media ba, wata ta fito ta ce inna lillahi, dan Hisba ya zafa sama wata ta kashi. Gashi a media. Sai suka tirsasa ta, wai ta zo ta ce wai shari ta yi. Wani shari? Haka kawai za ta ma yin Hisba shari ne? Mun fa san wannan packaging ɗin nan ba. Haka kawai za ta musu shari? Wallahi ba biyana ki kai karan su, ba su da wudda su kama ki, ba ruwansu da ke. Ki kai karan su. Su waye ne tukunan Hisba din? Wai ni yanzu san postan jikina, wadan Hisba zai kama ni dugun wa? Ina gwanka da jikina? Jikina ne, ko me na ga dama zan yi da shi, bai shafe ka ba. Ba abin da ya dame ka da rayuwata da aka ce za ka zo kawai kana kama ni. Iskancin banza. Yan Hisba ko.